Jerin matan Kannywood wayanda asalinsu ba 'yan Najeriya ba ne da ƙasashen da suka fito. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da ƙara saduwa da ku a daidai wannan lokaci, sannan a cikin wannan tasha tamu mai suna Arewa Marvel. Idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta ku danna mana alamar subscribing da alamar ƙararrawa. A yau dai mun kawo muku jerin matan Kannywood wayanda asalinsu ba wato haifaffun Najeriya ba ne. Sanin kanku ne masana'antar Kannywood masana'anta ce wanda ta haɗa mata da maza, kuma 'yan ƙasashe daban-daban, sannan kuma yaruka daban-daban a cikin ƙasar Najeriya. Sannan kuma Kannywood an samo ta ne asalinta daga jihar Kano, wanda kusan daga nan abun ya fara. Kuma duka wanda yake cikin masana'antar Kannywood za ku ga cewa yawanci yana ta'amali da jihar Kano. Saboda haka a yanzu za mu fara lissafa muku jerin matan Kannywood wayanda asalinsu ba 'yan Najeriya ba ne. A cikin jerin akwai Amina Amal, wanda sanin kanku ne jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood wanda ta jima tana yin fina-finai. Sai dai a yanzu haka ba ta fitowa a cikin fina-finan Hausa domin an jima ba a jin ɗuriyarta. Wanda Amina Amal ta kasance asalinta haifaffiyar ƙasar Kamaru ce. Wanda Amal dai ta fara fim ɗinta ne tare da Prince Adam A. Zango, wanda kusan za mu iya cewa shi ne dalilin da ya sa ta ɗaukaka kuma ta yi suna, duba da ganin cewa shi ne ya fara sa ta a cikin fina-finansa da yake haskawa a wannan lokaci. Sai dai a yanzu haka ta ɓuya, ba a ganinta a cikin fina-finan kamar yadda muka faɗi. Haka zalika Amal dai ta yi makarantar firamare da na sakandare duka a ƙasar Kamarun kafin ta shigo masana'antar Kannywood. Sai dai bayan zuwanta masana'antar Kannywood ɗin an samu cewa ba ta jin Hausa da Turanci sosai. Sai da ta jima a cikin masana'antar Kannywood sannan ta fara furta yaren Hausa. Haka zalika ta fara wato furta yaren Turanci. Amina Amal dai an haife ta ne a 14 ga watan Agusta shekara ta 1998 a ƙasar Kamaru. Haka zalika wato iyayenta da kuma 'yan uwanta duka suna zaune ne a ƙasar Kamaru, wanda a yanzu haka Amal dai tana zaune a jihar Kaduna da ke Najeriya. Kuma Adam A. Zango za mu iya cewa shine mutumin da ya ɗaga ta. Domin tun kafin Amina Amal ta shigo masana'antar Kannywood ta kasance tana sauraron waƙoƙin Adam A. Zango, kuma Adam A. Zango shine wato jarumin da yake matuƙar burge ta sosai da sosai. Amina Amal ta yi fina-finai da suka haɗa da irin su Basaja Gidan Yari, Amal, Matan Aure, Hisabi, Habu Hassan, Ramlat da dai sauransu. A yanzu dai za mu iya cewa tsohuwar jaruma ce da ke cikin masana'antar Kannywood. Sai jarumanmu ta gaba wanda ita ma ta kasance asalinta ba 'yan Najeriya ba ce, wanda ita ce Hadiza Gabon. Cikakken sunan nata shine Hadiza Aliyu. An haife ta ne a 1 ga watan Yuli shekara ta 1989, wanda Hadiza Gabon an haife ta ne a ƙasar Gabon kamar yadda za ku ji a jikin sunan nata. Kuma tun lokacin da Hadiza Gabon ta shigo masana'antar Kannywood ba a kiranta da wannan sunan domin an fi kiranta da Hadiza Aliyu. Sai bayan ta fara suna wato aka fara kiranta da Hadiza Gabon. Sai dai kuma a lokacin da jaruma Hadiza Gabon ta shigo masana'antar Kannywood ta zo ne bata iya yaren Hausa da Turanci ba. Sai dai a wannan lokacin iya yarukan da take ji su ne wato Fulatanci da kuma Faransanci, duba da ganin cewa ana yin wayannan yaruka a ƙasansu. Iyayenta kuma sun kasance asalinsu 'yan Adamawa ne wayanda suka koma wato ƙasar Gabon da zama. A wannan ƙasa ne aka haifi Hadiza Gabon. Hadiza Gabon dai ta yi fina-finai da dama a masana'antar Kannywood irin su 'Yar Shaye-Shaye da kuma fim ɗin da ake haskawa mai dogon zango a yanzu haka wato mai suna Manyan Mata. Sai kuma jarumanmu ta gaba wanda ita ma asalinta ba 'yan ƙasar Najeriya ba ce, wadda ita ce Diamond Zara, kuma mutane sun fi saninta da suna Zara Muhammad, wanda wasu sukan yi mata Laƙabi da suna Zara Buzuwa. Ita ma Zara Diamond dai ta kasance asalinta ba 'yar ƙasar Najeriya ba ce, domin an haife ta ne a ƙasar Nijar, kuma an haife ta ne a wani gari mai suna Tahuwa. Yanzu haka jarumar tana da shekara 28 a duniya da haihuwa, domin an haife ta ne a 25 ga watan March shekara ta 1996. Sannan kuma jarumar ta kammala firamare ɗinta da kuma makarantar sakandare ɗinta a garin Maraɗi da ke ƙasar Nijar. Ta yi fina-finai da dama daga lokacin da ta fara fim kawo yanzu. Ta yi irin su Hanan, Sirrin So, Barista Kabir, Yaudara, Yahoo Boy, Gidan Sirikai, sai kuma uwa uba wato fim ɗin da ya fi ɗaga ta, wato Labari Na. Kuma ta fito a bidiyon waƙoƙi da dama, wanda ta hau bidiyon waƙoƙi da irin su Hamisu Breaker, Garzali Miko, Umar M. Sharif da dai sauransu. Sai kuma jaruma ta gaba wanda ita ma asalinta ba 'yar ƙasar Najeriya ba ce. Jarumar tamu ta gaba ita ce Aknan Bamenda, wanda mun fara ganinta ne a fim ɗin Adam A. Zango mai taken suna Farin Wata, wanda ita ma jaruma ta a cikin masana'antar Kannywood, kuma Adam A. Zango shine jarumin da ya fara haskata a cikin fina-finansa kafin a santa kuma kafin ta yi suna. A taƙaice dai za mu iya cewa Aknan Bamenda sabuwar fuska ce a cikin masana'antar. Ta fara fim ɗinta ne a shekarar 2020. Haka zalika Adam A. Zango shine wanda ya fara sata a ƙayataccen fim ɗinsa mai taken suna Farin Wata Shakallo a wannan shekara. Aknan Bamenda dai ta kasance Bafulatana ce, haka zalika ta kasance an haife ta ne a ƙasar Kamaru. Sanadiyar shigowar Aknan Bamenda cikin masana'antar Kannywood ɗin ya sa ta san manya-manyan jarumai irin su Adam A. Zango, Ummi Rahab, Diamond Zara, Dadi Hikima, Ummi Karama, Tahir I. Fagge wanda ya kasance producer ne. Lallai babu shakka a yanzu haka ba a ganin Aknan Bamenda a cikin fina-finan da ake haskawa. Lalle ita ma za mu iya kiranta da tsohuwar jaruma a cikin masana'antar Kannywood ɗin, duk da dai ba ta da wasu shekaru masu yawa, amma a yanzu haka ba ta fitowa a cikin fina-finai. Sai jaruma ta gaba wanda ita aka fi sani da suna Rakiya Musa Pusi, wanda ita ce wato jarumanmu ta ƙarshe wanda muka zo muku da ita a cikin list ɗin jerin matan da suka kasance asalinsu ba 'yan ƙasar Najeriya ba ne. Rakiya Musa Pusi ta kasance a cikin masana'antar Kannywood wanda ta jima sosai tana harkar fim, sai dai a lokacin baya ba a santa ba domin fuskanta bai fito ba kuma ba ta yi suna ba. Rakiya Musa dai ta kasance haifaffiyar ƙasar Nijar, wanda asalin mahaifinta mawaƙi ne kuma shine Musa Pusi. Sannan duk wanda yake ƙasar Nijar ya san mahaifinta domin shi ma sanannen mawaƙi ne a wannan ƙasa. Jarumar dai ta fara suna ne sanadiyar waƙa da take, wanda kuma suka jone da Hamisu Breaker suka fara waƙoƙi a tare. Akwai wata waƙa da suka fitar wato mai taken suna Ƙarshen Ƙauna da kuma Tubali, wanda wannan waƙa ta fita kuma sun mata bidiyo. Haka zalika a yanzu haka miliyoyin mutane ne suka bibiyi wannan waƙa, wanda an ɗau shekaru da sakin wannan waƙa ta Hamisu Breaker. Lalle za mu iya cewa wayannan waƙoƙi su ne sanadiyar sunan da wato Rakiya Musa Pusi ta yi. Ita ma jarumar ta kasance asalinta ba 'yar ƙasar Najeriya ba ce, wanda sai da ta fara harkar wato gala kafin ta shigo masana'antar Kannywood, wanda kusan shine abin da ya fata matsala a wajen masoyinta da take ƙauna wato Hamisu Breaker. Ta so shi kamar ba gobe, sai dai kuma shi bai so ta ba, kamar yadda ta bayyana a hirar da suka yi da jaruma Hadiza Gabon. So wannan dai shine iya wato abin da muka samu damar kawo muku a cikin jerin jaruman da asalinsu ba 'yan Najeriya ba ne. Insha Allahu in dai har muka ƙara zaƙulo muku wasu jaruman, za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin cewa mun kawo muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka.
Kar da ku manta ku yi mana sharing, sannan kar ku manta ku yi mana liking, ku danna alamar subscribing a cikin wannan tasha tamu mai suna Arewa Marvel. Ku yi mana comment game da ra'ayoyinku.